Ɗan wasa na farko wanda zai wakiltar jihar Kano shine Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, shine yake wakiltar Kano, shine zai buga ma State Kano wannan wasan da ake bugawa na cin motoci, mota uku da mashina da zunzurutun kuɗi, miliyoyin kuɗi za a ci a wannan wasan. Inda Dogon Dogo shine zai wakilci jihar Sokoto a wannan damben da za a buga na fidda sarkin yaƙin daular Ismaniya, wanda aka ce a shi Aliyu Magatakarda Wamakko shi ya jagoranci a wa'annan al'amuran da na wannan damben da ake bugawa. Sai shi Sangon na Bahagon Ali Kawuji, Sangon yana wakiltar gidansu, jiha ta state ta Kebbi State. Sai shi Sha'aban Baran Isa Kasa yana wakiltar a Jigawa State, shi ma yana wakiltar gidansa inda ya baro. Sai shi Shagon Auren Tunga ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa, yana wakiltar Ebonyi, Shagon Auren Tunga kenan. Kamar yadda kuka sani, ya kamata a ce tun daga can na haɗu kowane ɓangaren sa. Sha'aban ɗan dambe ne na ɓangaren kudu, yana wakiltar jiharsa ta Jigawa State. A Sangon ɗan dambe ne na Gurmaɗa wanda yake yana wakiltar Kebbi State, birnin Kebbi kenan. A Dogon Dogo ɗan dambe ne na Gurmaɗa, yana wakiltar Sokoto State. Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ɗan dambe ne na ɓangaren Arewa Jamus, yana wakiltar ainihin Kano State. Shamsu Autan Ɗan Bunza ɗan dambe ne na ɓangaren Arewa Jamus wanda yake yana wakiltar Bauchi. Bauchi State yake wakilta. Shagon Kosilaye ɗan dambe ne na ɓangaren kudu wanda a baya ma gasar da aka yi shi ya da shi aka buga damben gwamna, tare da shi aka kai final, amma yanzu haifaffen jihar Sokoto, ɗan damben kudu, yana wakiltar Delta State, ƙasar Inyamurai kenan. Dogon Ɗanladi na Geza ɗan dambe ne na Gurmaɗa, haifaffen Kebbi State, yana wakiltar Akwa Ibom. Akwa Ibom ita ma ƙasar Inyamurai ce. A yi kullum wanda aka fi sani da Garkuwan Goje ko kuma Shagon Goje, a yi kullum wanda yake haifaffen Oyo State cikin garin Ibadan, ɗan asalin jihar Sokoto, shi kuma yana wakiltar Jos. Waɗannan su ne jerin sunayen 'yan wasa waɗanda aka fitar a wannan gasa, shi ne jadawalinsu waɗanda aka fara fitarwa a daidai wannan lokaci. Ina jin kamar 'yan wasa tara, kamar yadda na lissafa, kamar yadda bayanin ya zo min, 'yan wasa tara su ne suke wakiltar kowane yana wakiltar nashi ɓangare. To alhamdulillahi, a har yanzu akwai sauran 'yan wasa kusan 31 waɗanda yake su ba a ma fidda jadawalinsu ba. Waɗannan 'yan wasan, a cikin 'yan wasan nan an yi dambe biyu wanda yake an samu 'yan wasa biyu da suka buga wasa sun samu nasarar wucewa kai tsaye a wasa na gaba, inda 'yan wasa biyu kuma sun samu nasarar rashin nasarar ba za a yi wannan tafiya da su ba. Ɗaya ya faɗi, ɗaya ya ɗauko yes or no. Inda wasa na farko-farko an buga shi da ainihin an buga wannan wasa na farko tsakanin Shagon Auren Tunga mai wakiltar Ebonyi State ya buga wasansa da shi da Shagon Kosilaye mai wakiltar Delta State. Inda wannan wasan sun yi turmi ɗaya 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 har uku, sun yi wasa matuƙa, da yake ita wasa kisa zuwa yake yi, to ba a samu nasarar faɗuwa ba, inda daga ƙarshe aka je aka rubuta musu yes or no. Da farko an ce a ainihin kwaca-kwacensu su za su je su yi musu zaɓe, to hakan bai samu ba.
Ko me aka gani aka canza shawara, aka ce su yi zaɓe da kansu. Sun je sun yi zaɓe da kansu, inda ainihin shi Shagon Audun Tunga daga jihar Ebonyi ya samu nasarar yi ɗauko yes, ainihin Shagon Kosilaye daga jihar Delta ya ɗauko no. So a ƙa'ida dambe kuma, duk wani wanda yake kallon dambe ya san da cewa a yes or no da ake rubutawa, yes, in ka ɗauko yes ka samu nasara, idan ka ɗauko no ka samu rashin nasara a wasanka. Wannan shi ne wasa na farko da aka buga a Sokoto, birnin Shehu na Shehu masu yi don Allah. Wasa na gaba na biyu shi ne tsakanin Dogon Ɗanladi na Geza mai wakiltar Akwa Ibom, Akwa Ibom ƙasar Inyamurai ce, da shi ainihin Shamsu Autan Ɗan Bunza mai wakiltar Bauchi State. Wannan wasan an buga shi tsakanin kudu maso gabas da kuma arewa maso kudu, inda Shamsu Autan Ɗan Bunza ya buga ma jihar Bauchi wannan wasan. Inda a turmin farko, ba tare da ɓata lokaci ba, Shamsu Autan Ɗan Bunza ya faɗi, inda Dogon Ɗanladi ya samu nasarar sumar da shi a turmin farko, inda a jihar Akwa Ibom ta yi nasara a kan ainihin jihar Bauchi. Wannan su ne jerin wasannin da anka buga a yau a jihar Sokoto a gidan Muhammad Ɗan Tambuwal a jihar Sokoto. Wasanninmu na gaba na gobe kuma sun ce ba za a faɗi ba wasan da za a yi saboda wasu dalilai. To amma dai kuma meye, mu dai ba mu san dalilai ba, ba mu san abin da ya hana a faɗi ba. Amma kamar yadda muka san ƙa'idan wasa, kowane gari ya rage kwana 2, kwana 3 ka buga wasanka, ana baka dama a gaya ma cewa ga ranar da za ka buga wasanka domin ka je ka yi shirin da za ka yi, ka roƙi Allah, roƙon Allah gaskiya ne. Amma nan jihar Sokoto ba mu san abin da suka gani ba, suka zo da nasu ƙa'idoji saɓanin na wata jiha da na wani gari. Ba su yadda a faɗi ba sai ranan da za a buga wasa, kasancewar 'yan wasan ba su gama haɗuwa ba a jihar ta Sokoto. Wala Allah ko suna jin tsoron kar a ce wane gobe shi zai buga wasa, ya zamana abokinsa bai zo ba, a buga mai pop over. To koma dai meye, a nan dai muka kawo ƙarshen wannan shiri. A nan nake ce muku mu kwana lafiya. Sannan mu haɗu da ku a gobe misalin ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 domin jin yadda wasan jihar Sokoto ya ci gaba da tafiya. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, idan ma ka daɗe kana zuwa ba ka yi mana subscribing ba, to ka yi ƙoƙari ka mana subscribing. A duk lokacin da muka ɗora dambe na Ogere gidan ɗan Malikin Argungu da sauran ainihin shirye-shiryenmu na yau da kullum za ka gani. Sannan ka danna mana liking kowane lokaci ka kalli bidiyo ko ki kalla, ka yi mana liking, sannan ka yi mana sharing. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da nan gida Najeriya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Shiri ne wanda muke yi ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake kawo muku shirye-shiryen wasannin da aka buga a faɗin ƙasar nan. Sannan yake kawo mana dambabbaki kai tsaye waɗanda aka buga a faɗin ƙasar nan. Sannan shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe da masu gidajen dambe, kama da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas. Nike muku lale marhaba da kasancewa da ku cikin wannan shiri. A da yawa mutane sun san cewa yau ce ranar da za a ci gaba da damben motocin jihar Sokoto waɗanda ake bugawa a jihar Sokoto.
Wanda yake a daidai wannan lokacin da nake muku wannan bayanin, har an riga an buga wasa biyu cikin jerin wasannin da za a buga a wannan dambambakin motoci da mashina da kuma tsabar kuɗi. A wannan wasan da za a buga na miliyoyin kuɗi, wasa ne wanda yake ya gayyato 'yan wasa kowane ɓangare, ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Arewa Jamus zuwa ɓangaren Kudu. Wasa ne wanda ya riga ya gayyato 'yan wasa ƙwara 40, inda da farko ainihin shi mai gidan damben ya yi bayani akan cewa duk state ɗin Najeriya 36 za a cire musu ɗan wasa guda wanda zai wakilci ainihin state. To daga ƙarshe dai abun ya riga ya zam ba haka ba, an samu ƙarin state huɗu waɗanda yake ba mu da su a nan gida Najeriya, amma an samu state huɗu waɗanda yake, ma'ana ɗan wasa huɗu waɗanda ake tunanin su ma za su wakilci, ko ba su wakilci state ba, za su wakilci a ainihin Abuja. Ina jin kamar Abuja ba ta cikin jerin state state ɗinmu na Najeriya. Akwai wanda ɗan wasan da anka ce shi ne zai wakilci Tinubu. To ba mu san ɗan wasan da zai wakilci Tinubu a daidai wannan lokaci. Da yake yanzu abun yanzu aka riga aka fara, kuma har an samu nasarar fitar da ɗan wasa biyu, inda a daidai wannan bayanin da nake muku a wannan gaɓa yanzu ɗan wasa abin da ya rage cikin 30, 40 an cire ƙwara biyu, ya rage saura 34 kenan, ina jin in ban manta ba. 38 kenan in ban manta ba. Na'am. Kamar wannan shine jerin 'yan wasa, duk da abun an so ba a yi shi irin kamar yadda wasu wurare suke yi ba, a faɗakar kafin a je filin wasa. Inda a farko-farko ɗan wasa na farko wanda zai wakiltar ainihin